Malam, ya sunanka?
Sunana Abdallah.
Abdallah.
Na'am.
To Abdallah, na ka koyi shiyanci?
Ni ba Shi'a ba ne, ban koyi shi'anci ba, sai dai na karanta ne kawai.
Ta ina ka karanta? Cikin littafin Shi'a mustaqimu ne ko ka karanta abin da an ka zana kan Shi'a ne?
Eh, bahasi na ya shi ya bani abin da nake gaya ma.
A'a, ina Na ji.
Kuma cikin littattafan yan Shi'a. Shi nake gaya ma, duba abin da yasa nake gaya ma, ni na yi bari to ka tambaye ni ne, ka barin baka ansa mana.
Na ina jinka, ina jinka, saboda Allah yi magana, ina jinka.
Yawwa.
Ina jinka.
Na ce kaga wanga tarihin da muka koro na batun Shi'a, kafin ko wanga tarihi ne wayanda yake kowa ya san shi, kuma ni na yi risala na, ina zuwa, na yi risala na kan al'adiyan, kuma kaga yadda na koro sai da haka kuma na yi risala na masters kan al'adiyan wal aqaid, kuma da ya kai kan Shi'a, kaga yadda na koron ga haka na yi risala na, kuma na koro shi yadda kuma dukkan maganganun da na faɗin ga kuma wato littattafai ne na yan Shi'a. Shi yasa ina ba da sunan malami, in ba da mujalladi, in ba da sunan littafi, in ba da mashafi. Ba wai ababa ne kaman na zo da shi kaina. Wato cikin kutubun Shi'a, kafin ciko duka maganganun da muke faɗi ga yake ina cikin kutubun Shi'a.
Yanzu akan ga ka yi magana da yawa, baka barin yi magana.
Yi magana.
Ahsantum. Abin da yake nan akwai ne, kace kana magana kan batun Shi'a Ithna Ashariya ne.
Eh, Shi'a Ithna Ashariya, haka ne.
Don shi Abin da ka faɗin nan duka kan batun Shi'a Ithna Ashariya ne. Ko ba haka nan ba? Malam, na ji wai ka ce kaman
A'a. Baka Baka fahimce ni ba shi dai.
Ko menene?
Na ce ba Baka fahimce shi.
Yin bayani. Na'am.
Bari ma bayani.
Yin bayani.
Mu yi magana ne game da batun zuhuru Shi'a. Kana fahimta ne? Mu yi magana ne game da batun zuhuru Shi'a tun farko. Ka fahimci ko? Da zuhurunsu na biyu da kuma na uku. Bayan haka sai muka yi magana game da batun Ashi'a al-Ithna Ashariya. Muka ce su da kansu suna nan kashi da yawa, amma wayanda suka shahara Shi'a al-Ithna Ashariya su ne al-Baha'iyya wal-Babiyya wal-Shaykhiyya wal-Usuliyya wal-Ikhbariyya wal-Ihsa'iyya wal-Rushtiyya wal-Ahmadiyya. Wayanga duka suna firak ne da yake wani inqisamati ne na wannan, ya sunan shi, al-Imamiyya kawai, na al-Imamiyya kawai.
Bawan Allah.
In qasamat ila thamaniyata aqsam. Ka fahimci ko?
Na'am.
Yawwa.
Okay, bawan Allah, ina zuwa.
Na'am.
Abin ga in ki samu nan da ka kiran ga duka. Kulli yani abin ga sarahatan barin gaya ma binciken da ka yin nan gurguwan bincike ne, amma na zuwa, barin shiga cikin wani bahasi yanzu wannan baka. Yau don Allah ka bari yi magana. Ka ce
Okay, bahasin na masdarin shi, bayanin masdarin shi wajen wane ne? Wajen yan Shi'a ne.
Ina zuwa. A'a, ina zuwa. A'a, ina son kama ka ne, ka da ina zuwa, ina zuwa. Kai magana da yawa zaka ga bari ni kama ka kawar. Bari kama ka.
Yawwa, yi magana. Yi magana.
Kama ka ne gaskiya Allah.
Kama ni.
Ka sani littafin da ake ce ma At-Tibyan fi Tafsir al-Qur'an?
At-Tibyan fi Tafsir al-Qur'an. Ina zuwa.
Eh, nawa ne ne?
Eh?
Ka san littafin nan ko? Ina son ka san littafin nan.
Ai ba Littattafin duka na sani. Ai ba kowane littafi na sani ba.
To shikenan, ha, alhamdulillah, kai ka gyara. Ba komai ka sani ba, hafizta shay'an wa gabat ankal ashiya'u. Na ce kaman ba ko da an haife ka an juye ka, ba za ka taba ka samu cikin littafin Shi'a wujin da mu mun ka ce Aisha ta yi zina ba. Kawo mini. Amma muna da cikin ba za ka taba ka samu cikin littafin Shi'a sarahatan ka karanta ka ce kamar mu mun ce kamar Aisha ta yi zina. Ba ka samu wannan.
Yawwa, aha.
Ka samu jinan ga, amma ka samu cikin littafin mu. Farkon littafi At-Tibyan fi Tafsir al-Qur'an na Sheikh Ta'ifa Abu Ja'far Muhammad bin Hassan At-Tusi. Ina cewa kaman, ka ji?
Ina jin ka.
Ja'a anin nabi. Wai faqad ja'a anin nabi ma zanat, yani ma bagat imra'atun nabiyyun qat. She kuma wai ka ji nan ga ko? Kaji ko? Daya kenan. Na biyu kuma ya ce kaman ba cikin littafin, nafsul littafi, ya bi, shine Majma'ul Bayan fi Tafsir al-Qur'an. Yace kaman ba, wa ma zanat imra'atu nabiyyun qat. Mu akidan mu Shi'awa kenan. Matan annaba, annabi bo, matan annabawa duka ba wanda ya taɓa yayi zina. Amma yanzu ka ce kaman mu Shi'a mun ce kaman Aisha ta yi zina. Don Allah, doki littafin nan. Ban son ka ce je ka duba page kaza, page kaza. A'a, a'a, a'a.
Ina zuwa. Kana ji na?
Na Shi'an nan ka nuna muna. Ina jin ka.
Na fahimci. Ina jin ka. To kai, ina zuwa. Ni karatuna, ina zuwa. Ni karatuna da na yi duka. Ni karatuna da na yi duka, ni ban yi shi ma kan Aisha ba. Kana fahimta na?
A'a.
Mr. Fuad ya yi tambiya me ake faɗi. Eh, shi ya tambaye ni me ake faɗi. Kai da kai magana, kaga na yi shiru, na saurare ka. Yasa ina magana, shi kai shiru, kai ma ka saurare ni. Na kare shi, kai ma kai
magana.
Ka fahimci ko?
Gaskiya, kai magana.
Shi na ce miki kaman a Shi'a da kansu yana depend kan inkisamatin su ne. Ka fahimci ko?
Na'am.
Akwai wayanda suka yi ikrar, akwai wayanda kuma, ka fahimci ko, suka khalafa, saboda wayanda suka yi ghulu, akwai wayanda ila darajatu ghuluwihim mu mun fidda su ma cikin musulunci. Na yi wanga bayani duka. Na ce su da kansu ikhtilafatin su ya kai daraja, yan Shi'a da kansu suna kafirce juna saboda wayanga masail. Na yi wanga magana duka. Ka fahimci ko? Amma ni magana na da kanshi yana base kan zuhur ash-Shi'a, saboda karatun farko kenan da muka yi, kuma ba mu da lokaci da yawa. Zuhur Shi'a, na yi magana kamar wanda ya fara kawo shi shine Abdullah bin Saba al-Yahudi. Zuhurunsu na farko. Zuhurunsu na biyu na ce kamar shine lokacin da aka kashe Al-Hussein, lokacin da aka samu Aljaish Tawwabin daga Kufa. Zuhurunsu na biyu kenan. Sa'annan amma zuhurunsu da kanshi lokacin da al'ajim suka shigo cikin, wato suka shigo, suka zo suka wawwalla littattafai, suka bugo hadisai na karya, suka nasaba zuwa ga Muhammad, no, Ja'far bin Muhammad as-Sadiq. Lokacin da su wayanga suka allafa wayanga su Ni'matullahi al-Jazairi, su da kuma Al-Kafi da sauransu dai, lokacin da suka zo, nace lokacin, ka fahimci ko, Shi'a da kanshi ya tashi. Shi yasa duk abin da muke faɗi, muka ce in kai zaka zo ka saya, in kai zaka zo ka zamna nan ga ka ce kaman ba faɗi, ka gaya muna ababen da muka faɗi cikin littattafan yan Shi'an ba shi cikin wayanga littattafan su Anwarun Nu'mani, Al-Kafi, ababen da muka faɗi mu karatunmu yana kan wayanga ababa ne. Game da batun tahriful Qur'an. Game da batun tahriful Qur'an.
Ina zuwa kan.
Yawwa.
Ina zuwa kan. Aha, jinan ga, ina zuwa.
Ina jin ka.
Ka ce ka yi wasu maganganu kan batun Shi'a da sauransu, bawan Allah. Ka gani farko yanzu ga ka ce mu Shi'a mun ce kaman Aisha ta yi zina da sauransu. Jinan ga ba, ina son gana kan ba, ka contradict kanka. Farko, ba zaman kan nan bai yi kyau ba. Ka ce kaman kana batun, ka yi zama ne kan batun Shi'a Ithna Ashariya. To, shi dan Shi'a Isna Ashariya kuma ya zo ina tambayan ka abin da ka faɗi. Kaman gashi nan cikin littafi na ni Shi'a Isna Ashariya. Ka ce mun ce Aisha ta yi zina. Na ce kan ba mu Shi'a Isna Ashariya. Ka gane ko, mu ba mu yadda cewa kaman an samu mace ɗaya cikin annabi, cikin matan annabawa ta yi zina ba. Shi kace kaman a'a, kana batun Shi'a in general ne. Amma bari magana, bari magana. Ka yi
magana. Yi magana, yi magana.
Yi magana.
Ka ce kana batun Shi'a in general ne da sauransu. Bawan Allah, Mr. Fuad ya tambaye ka magana. Ya tambaye ka magana cewa kan ba akwai hadisi cikin littafi Sahihi Muslim. In ji Aisha tana cewa an sauko da sura, wani aya na shayar da babba nono. Ka gane ko?
Ina na shayar da me?
Qur'ani.
Na shayar da me?
Aya shayar nono babba da babba nono, rida'a kabira. Ka gane ko? An sha rida'a kabira. Wai yana cikin Qur'ani. Hal ana karanta shi udu cikin Qur'ani. Kana fahimta ko? Ana karanta shi. Amma lokacin da annabi ya rasu, kana fahimta ko?
Aha. Ba ta gani ba.
Da abin ga, a'a, she akuya ta zo ta ci wannan Alkur'ani. Saboda shi ne wannan ayan Qur'ani, saboda shi ne ba a same shi wannan aya ba a cikin Qur'ani fi'ilan yanzu ba. She ka ce kaman ba me, she malam abin ga Fuad ce maka ba, ina cikin wanga ne fa, ina cikin ina ne, Sahihi Muslim ne fa. She ce kaman ka yarda da shi. She ka ce kaman ba, a'a, ai babu abin da ya kai Qur'ani. Allah nan yake ce muna kaman inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizin. In dai ya zo ya kan ga, in dai matuka kan ga ne baka yarda da shi, amma inda kolan ga kuma ya kara ya kira ka, ka ce kan ba dukkan abin da ke cikin Sahih Buhari da Muslim ka yarda da shi. Ka gane ko?
Kibla FM ya yi zafi.
Ina ji. Kana ji, na ce wannan hadisin, na ce wannan hadisin, kana ji? A'a, kaka sake magana na. A'a, ba gaskiya ba ne. Ka saya sai na gama, ba kaka sake magana ba. Na ce wannan hadisin, na ce wannan hadisin shi na yi bincike kai, ban yi magana kai. Saboda ban son yi magana kan abin da ban sani ba.
Ba shi kadai ba ne.
Ka fahimci ko? Na ce la'alla fahimtan da Mr. Fuad ke faɗi, ka fahimci ko, daban ne da nawa fahimtan da zan fahimci wannan hadisin. Saboda sai na je na yi mai, na yi bahas kan wannan hadisi. Ka fahimci ko? In ji me, in ji sharhin malumma me suka faɗi, me suka faɗi kan wannan hadisi, sannan zan zo yi magana. Ka fahimci ko? Abinda ni na faɗi kenan. Abinda na faɗi kenan.
Ba ka yi shi ba. Kana ji. In dai kai ba ka yi shi ba, mu mun yi bahasin nan, bari in gwada ma bahasin nan. Bari in gwada ma bahasin nan. Ba ka yi shi ba. Mun san gidanka, mun fi
ka. Bahasin yan Shi'a. To ai matsala ne, ni ban itiraf da bahasin Shi'a. Ni ban itiraf da bahasin Shi'a. Bahasin yan Shi'a, ni ban itiraf da shi. Inda bahas ne na ahli sunna, cikin kutubun ahli sunna, na yi itiraf da shi. Amma bahas na yan Shi'a, ni ban itiraf da shi. Ka fahimci ko? Bahasin da kai kai.
Zan gwada ma, la, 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 la. Zan gwada ma abin da yake cikin menene sura abin ga ne ma abin ga, cikin littafin ku ne na Sahihi Muslim, kaman ya tabbata a cikin cewa kaman babu wani bayanin da za ka yi ya fita kan wannan. Kinan ga, wai kaman akuya ne ta zo ta ci wannan ayan Qur'ani, saboda shi ne ba mu same shi ba.
To me ahli sunna suka faɗi game da wannan?
Bai cika ba. Eh?
Ina zuwa. Me malumman ahli sunna suka faɗi game da wannan?
Malumman ahli sunna sun ce kaman ba dukkan abin da yake nan cikin sahihi mai maza, Sahihi Muslim. Kana fahimta ko? Ya inganta a ɗauki a yi aiki da shi, ko ba haka nan ba? To, she gashi nan mun samo hadisi cikin Sahihi Muslim. Ya tabbata cewa kaman ba, ya tabbata cewa kaman akuya ta ci me?
Yanzu ni ina da yakini fahimtan su. Ni ina da, yi magana. Yi magana.
Bawan Allah, ka ce baka da bahasin nan.
Ka gane? Ban da bahas.
Fahimtan su nan kuma zan kara kuma nu fahimtan su ne kaman ba, ka ji nan ga. Fahimtan su ne kaman ba. Wai akwai waɗansu ayan Kur'ani. Allah akbar. Yani ba a rubuta su ba cikin ayan Kur'ani. Amma ayan Kur'ani ne. Kana fahimta ko?
Ina fahimta.
Ayan Kur'ani ne, amma ba su nan cikin Kur'ani. Ka gane Fahimtan su kenan.
ko? Ahli sunna suka faɗi wanga.
Eh?
Ahli sunna suka faɗi wanga. Cikin wani littafin ahli sunna aka faɗi wanga?
Je ka duba sharhin abin ga, Mun'im.
Na Sahih Muslim zai wanga hadisi. Ka ce kaman ba ka sani ba. Yanzu hakan ga ni ina gwada ma littafin ka ne, shin na gwada ma abin da sun ka faɗi, ka ji ni ka zo karatu. Ka ce ka Duniya sun hana kan ba ka sani ba.
Ina jin.
Don shi dole an kaka daga dama kan abin da ba ka sani ba. Wala takfu ka bihi ilmun.
A'a, amma To, kana ji na? Kaman kuri kai ma yi magana, kai magana da yawa, bari yi magana ni ma. Ni na ce kaman Ni na ce kaman ba, ina zuwa, bari ni ma yi magana, bari ni ma yi magana, kai magana da yawa.
Ban kare ba, bari.
Ka bari ni ma yi magana. Ni wannan hadisin, ka fahimci ko, na ce na je in bahasi na, in ji me malumman ahli sunna wani sharhi suka bayar. Ka fahimci ko? Lokacin shayi muqarana da naka. Ka fahimci ko? Wannan shi zai bani natija. Amma yanzu ba kai ka zo ka zamna min kan wanga platform ka ce mini kaman wai gashi, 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 she ni in yadda da wannan. Ka fahimci ko? Ya kamata in yi nawa bincike. Ka fahimci ko? Duk abin da aka kawo, ina gaya ma ne, duk abin da aka kawo in ban sani ba, ya kamata in je in yi bincike kan abin. Ka fahimci ko? In ga hakikan abin sa'an nan. Ka fahimci ko? Amma ban yanzu in ce ma gashi, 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 gashi. Wanga shine tarikan mu na almajirai.
Ahsantum.
Ka fahimci ko?
Ahsantum.
Yawwa, wanga shine tarikan mu na almajirai.
Allah ma albarka. Ka ji ni, ka ji ni, yanzu akan gaba.
Ina jin ka.
Da ka faɗi, yanzu akan ga na kawo hadisi cikin Sahih maza, Sahih Muslim. Ka ce sai dai ka je ka yi bincike, ka ji abin da malumman ka sun ka faɗi, sa'an nan ka doki fahimtar malumman ka nan ka yi da aiki. Bawan Allah, saboda Allah da Annabi, hadisai da ka turo cikin littafin, ina zuwa. Ka ce kaman ba, yanzu akan ga abin da mun ka faɗin ga, ba ka san abin da malumman ka sun ka faɗi ba.
Malumman ahli sunna ne, ba malumma na ba fa. Malumman ahli sunna wal jama'a.
Malumman ahli sunna wal jama'a shi ke nake faɗuwa. Ka ce ka je ka bincike ka gane. In ka gane, in sa'an nan ka zo ka faɗi. To, bawan Allah.
Sa'an nan yau da salafus salih.
Hadisi.
Da salafus salih dukkan su me suka faɗi?
Bari in kare, bari in kare, na ji. Shin hadisai da kace ka kawo su cikin littafin Shi'an da ba ka duba cikin littafin Shi'an nan ba, shin ka duba fahimtar malumman Shi'a kan wannan hadisi, hadisan cikin littafin Shi'a ka duba?
Kibla FM, Kibla FM.
Wanga maganganu da na kawo ga, wanga maganganu da na kawo ga, ka ce mini ba shi cikin littattafan yan Shi'a. Ina so, kana nufin ba shi cikin littattafan yan Shi'a.
Ai zamar kashi. Don Allah, don Allah, don Allah, don Allah. A'a, yana cikin littafi, jina ga, jina ga, jina ga, jina ga. Hello.
Ina jin ka. Ina jin ka. Yi magana.
Yanzu akan ga, mun kawo ma hadisi. Yana cikin littafin Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaman Qur'ani bai cika ba. Ka ce ba ka yarda ba, sai dai ka ji abin da malumman ka suka faɗi. Yanzu ka bari mun gane cewa kan ba dukkan abin da mutum ka gani cikin littafi ne ka yarda da shi ba, sai dai abin da malumman nan sharhin da sun ka yin nan shi za ka doki ka yi da aiki. Don shi
Ban ce shi zan, a'a, ka fahimce ni. Wannan kai ke faɗi haka. Ni na ce na yi bahasi na, ai ni ma ina da hankali. Ka fahimci ko? Ni da ma ina da hankali, zan iya mayyaza ababa. Ka fahimci ko? Kana sa fahimta, ina zuwa, sama hankuri. Kaka zo ka kawo mini wani imla'at nan. Ka fahimci ko? Ni na ce wanga hadisi kai abu ne na ce ban san shi ba. Ka fahimci ko? Yasa ba zan yi magana kan shi ba sai na je na yi bincike. Na laifi na cikin wannan abu. Ina tambayan ka ne. Hadisi ne aka kawo mini. Ina ji, hadisi ne aka kawo mini. Na ce ni ban san shi ba. Ka fahimci ko? Amma sai na je na yi bincike kan wannan hadisi. Ka fahimci ko? In ji mai sharhin malumma suka faɗi, sharh daban-daban. Ai, kutubun da zan duba, kutubun daban-daban ne. Na duba sharh daban-daban, in yi muqarana, in yi tahlil. Ai, haka ake bahas. Ka fahimci ko? In ya so lokacin nan, lokacin nan, arrajih wanda hankali na ya kama ni, shin kawo in ce gashi, gashi, ga yanda fahimta na yake ba.
Albarka.
To wayannan, amma wayannan da na faɗi cikin Alkafi da su Alkulaini suka faɗi da su Ni'matu, wayan ga su na karanta ne cikin littattafan Shi'a. Ka fahimci ko? Na karanta ne cikin littattafan su, kuma na baka shafi ga abin da suka ce game da batun ayan Qur'ani. Masalan, zan baka misali ga abin da Alkulaini ya ce game da batun ayan ga, man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima.
Yace wai man yuti Allah wa rasulahu fi wilayati Ali wal a'immati min ba'dahu faqad faza fawzan azima. Abinda suka faɗi kenan, yana cikin Alkafi.
Jinan ga.
Ka fahimci ko?
Ahsantum.
Yana cikin Alkafi.
Allama, ka duba sharhin Allama Majlisi, ka duba?
Sharh mai Almajlisi?
Allama Majlisi na Mir'atul Uqul, ka duba?
Allama, no, Ban duba ba, amma ai to ai yanzu ba, ina zuwa, saman kuri.
ka duba? Bari magana, bari magana, bari magana.
Ina zuwa.
Don Allah bari Don Allah bari magana.
magana.
Don Allah bari magana.
Yi magana. Yi magana.
Ina son ba mu yi bahasin ilimi na almajirai.
Eh, na almajirai, ina jin ka.
An kawo ma hadisi cikin Sahihi maza Muslim. Ka ce sai ka je ka yi bincike, ka duba abin da malumman ka sun ka faɗi. Ka gane ko?
Ehe, haka ne.
shi Mujarrad a samu wani abu cikin Sahihi Muslimin nan, ba shi ne dole ka doke shi hakan ga zahiri abin da ka gani ba. Sai dai ka je ka duba binciken da malumman
hadisi. Sai ka yi bincike, haka ne.
Sai ka je ka yi bincike, ka duba, sa'an nan ka yadda da maganan sun da sai ka zo ka yi bayani tifkan ala abin da sun ka faɗi. Sai ce maka irin wannan kuma ka yi muna mu Shi'awa. Kai ma da ka je da kake da wannan hankali, da kake da wannan hibra ne, inda ka shiga cikin littafin mu Shi'awa, ka je ka doki abu hakan gano, sai ka zo kana fadiwa, ka ce mu yadda da shi, cikan ba ka je ka duba sharhi na
Yawwa. To yawwa.
Abin da ya
faɗi. To yanzu ba. To yawwa, ka gama ko?
Ka duba.
Ka gama, ka gama, yi magana.
Na gama, na gama.
Ka gama, yi magana ko?
Ba ni ansa, ka duba.
Ina zuwa, ai ka yi maganan ka, ka gama. Na yi shirun, ai na yi shirun, ka yi magana. Yawwa, kana ji na? Wannan kamar yadda na faɗi ma, inda ka yi mutaba'a, inda ka yi mutaba'a maudu'in mu ne, ka fahimci ko?
Na'am.
Da ka fahimci kaman lokaci bai kai za mu shiga cikin zurfin wayan ga buhus ba. Ka fahimci ko?
Ya wuce nisa.
Sai dai mun samu, ina zuwa, sai mun samu mai mu'arid. Kamar yadda muka samu mu'aridin ga, sai mun samu wanda ya zo yake ga kaman ai abin da na faɗi ba haka take ba, ga yadda take, sai mu koma mu yi mai, mu yi bincike. Ka fahimci ko? Don ni nan ga na karanta shi cikin Alkafi, na karanta cikin Albasair, na karanta shi cikin sauran littattafan. Ka fahimci ko? Cewa wai Alkur'ani, bai za ka ce su cewa Alkur'ani ya sauko a salatan, masalan, thuluth fina wa fi aduwina wa thuluth fi sunan wa amsal wa thuluth fi fara'id wa ahkam. Ka fahimci ko? Ni abin da yake cikin littafin ku kenan, yana cikin littafin ku wanda ake kira Alkafi. Kusan ma shine Alkur'anin kuma, saboda yadda kuka yarda da wanga littafi. Shi'a, ban san wani irin Shi'a kake, ban san kai wani Shi'a ba, amma Shi'a yanda suka yarda da wanga littafi. Yanzu ina zuwa.
Ina jinka. Ina jinka, yi magana, yi magana, yi magana. Ina jinka.
Ina jin kana fahimta na. To yanzu in ka zo ka ce kaman wanga karya ne, ba shi cikin littafin ku. Ka fahimci ko kuwa a'a, yanda na kawo tanga ba haka take ba, ga yanda take. Sai ka bani sharhi, ka bani littafi, shan koma in duba. Ka fahimce ni ko?
Bawan Allah.
To haka ake munakasha, ai haka ake munakasha, mu munakasha kenan.
Ahsantum.
Ka fahimce ni?
Ahsantum, ahsantum. Bawan Allah. Bawan Allah, bari in baka masadiri, la'alla next time ka zo.
Ba ni masadir.
Kai ƙarfi. Farko.
Yanzu ba, a'a, yanzu ba.
In kana Jinan ga, bari in baka.
Ina zuwa. Kaman kuri tukunna, kamin ka bani masdar, kamin ka bani masadir, kana nufin wanga magana karya ne ko? Wanga magana da aka faɗi ga cewa Alkur'ani ala aslatan, kana ga karya ne ko ba gaskiya? Ka faɗi mini, karya ne ko gaskiya ne?
A'a, a'a, ba haka nan ba ne. Ba haka za yi ba. Kai na gane cewa kaman ba ainihin masadirin kan nan ma, kana ji na ko? Ka ji da kyau.
Eh.
Ainihin masadirin kan nan ba ka san su da kyau ba. Don shi hadisi na cikin Sahihi Muslim, ka ce ba ka san wannan hadisi, ba ka san abin da malumman ka sun ka faɗi kan wannan hadisi.
Mun wuce wannan. Mun wuce wannan. Mun wuce wannan.
A'a, Ina zuwa, bari yi magana ma, don Allah bari yi magana, don Allah bari yi magana.
Mun wuce wannan. Wannan mun wuce wannan, kaka koma da ka zaka koma da mu baya ne. Mun wuce wannan.
Za ni kenan, za ni
Mun wuce wannan. Na ce wannan hadisi ban sani ba, na je yi bincike in kawo ra'ayina. Mun wuce wannan.
Eh, to shi kenan, aha, eh, za ni kenan.
Mun wuce wannan. Yanzu muna batun Alkafi ne. Muna batun Alkafi ne da ya ce wai nazala alqur'anu athlatan, thuluth fina wa fi aduwina wa thuluth sunan wa amsal wa thuluth fara'id wa ahkam. Wanga muke batun shi yanzu.
Ahsantum, ba ahsantum. Bari in
Yanzu wanga magana karya ne ko gaskiya ne, sai ka gaya min yanzu, sai ka bani masadar, sai ni ma in je yi bincike na.
Eh, shi zan baka nan ma, ka yi hankuri.
Yawwa, ina jin ka.
Yi hankuri baka. Amma in dai na kare ka mini wani shari'a kuma, aha, ka gane ko?
Eh, ina ji.
In kana son ka gane ainihin littafin mu Shi'awa, ka koyi. In ka gani Mir'atul Uqul.
Kibla FM.
Shi yayi Na usulul Mir'atul, zana ka zana ka haje Mir'atul Uqul.
Mir'atul Uqul.
Zana, zana, zana ka hajiye. Da kenan. Mir'atul Uqul.
Mir'atul Uqul, eh, na zana.
Ahsantum. Kaza.
Nawa ne Mir'atul Uqul?
Ashafi, na allama abin ga kenan, abin ga mana majalisi na abin ga na
Ana al-allama al-Majlisi. Al-Majlisi, eh.
Eh, zana ci, eh, na'am.
Na'am.
Aha. Zana kuma, kana fahimta ko?
Ina fahimtar ka.
Na sharhi na abin ganga Mazandarani, zana shi ka hajiye.
Sharh me?
Mazandarani, zana ka hajiye. Ka zana.
Mahdanzarani.
Ba ka gani ko? Mazandarani.
Mazandarani. Aha.
She kuma ka zana littafin ga, littafin da ake kiran shi Ashafi fi sharhi Usulil Kafi. Ka gane ko?
Ashafi fi Usulil Kafi.
Ashafi. A a a, la la la, Ashafi. Ashafi fi sharhi Usulil Kafi.
Kibla FM.
Ka gane ko?
Ehe.
Ka san wani malami buga littafin nan? To su Littafin nan juz'i guda guda takwas ne, nine.
Waye buga?
Ka gane ko? Zana ka hajiye. Zana sunan malamin nan a Sheikh Abdul Hussein. Kana fahimta ko? Abdul Hussein a Sheikh Abdullah Al-Muzaffar, sunan wannan malami kenan. Ka gane ko? Aha. Ka gane ko? To shi kenan. Ce ka je kuma cikin littafi kuma da ake kiran shi Addifa'u. Ka gane ko? Addifa'u anil Kafi. Ka gane ko? Dirasatun naqdiyatun muqaranatun li ahammi tu'uni washubuhati al-musara hawla kitabul Kafi. Ka gane ko?
Aha. Kitab al-Kafi.
Wanda juz'i guda guda biyu ne. Ka gane ko? Wangan na baka shine free ka doki saboda kana da ƙarancin ilimi cikin Shi'anci. Shine wannan malami ana kiran shi abin ga Hashim Abibul Amidi. Ka gane ko? Je ka duba, ka gane to, in dai kana son ka gane ainihin ababa cikin Shi'anci, cikin littattafai na Usulul Kafi da sauransu nan, ahsantum. Ka gane ko? Aha. Ka gane wannan. Na biyu kuma, kutubul arba'an mu. In dai kana son ka gane ainihin abin da ke cikin duka ka fahimci, je ka duba Alwafi, kitabul maza, faɗin ji, Kitabul Wafi.
Na san Alwafi. Na san Alwafi.
Kitabul, aha, Alwafi. Ka gane ko? Aha. In ka je ka duba shi yanzu akan gan nan ba, ka ji daɗin bincike cikin littafi na me, na Shi'awa. Ka gane ko? Aha. To, zo nan ga mu zo ka bari kuma mu zo in gwada ma wa'insu abubuwa kuma da zan bari Ni da kai, in dai wata rana za mu yi bahasi ne, in samu almajiri ni da shi mu yi bahasi mai daɗi. Ka gane ko?
Yawwa, ina jin ka.
Ga littafi kuma da zan baka ka duba, ya so ka karu cikin ilimin Shi'anci. Ka gane ko? Aha. Ka gane ko ga at-taqyid fi nazar. Ka gane ko? At-taqyid fi nazar isnadi Usul Kafi, mujalladi guda guda abin ga bakwai ne. Aha, shi kuma ya yi bayani kan isnadi sosai sosai na Usulul Kafi. Ka gane ko? Aha. Don shi
To yanzu ba, ya isa, ya isa, wanga maraji ya isa, saboda kasu min yawa. Ina zuwa.
Su ma wasu mishi yawa, wasu mishi yawa. Wasu mishi yawa.
Kasu min yawa.
Su mishi yawa.
Kasu min yawa. Yanzu ba mu komo kan maganganun da na faɗi cikin Alkafi. Yanzu wanga maganganun ga ba gaskiya ba ne ko dai me kake nufi? Kana nufin wayan ga maganganu ba gaskiya ba ne ko dai me kake nufi da wayan ga maraji?
Saboda na gane cewa kaman ba kana da ƙarancin ilimi cikin fahimtar Shi'awa.
Cikin fahimtar Shi'awa.
Ko wujin sunna.
Yawwa, saboda ku, yawwa, na fahimce ku. Saboda ku akwai batiniya, akwai zahiriya.
Ko cikin littafin ku, la, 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 la. Saboda ji ba, ko cikin littafin kuma ba ka iya ka gane cewa kaman Sahih Muslim da ya zama shahararren littafi a gunku, ba ka iya ka gane hadisin gama da aka yi cece kuce a kan da yawa.
Ni ban son yi magana kan, ina ji, kana ji na ko? Ban son yi magana kan abin da bai yi muraja'a ko bai yi bahasi kai ba. Kana fahimta na? Ka samu hankuri.
To, wangan nan
duk abin da ni bai yi muraja'a ko bai yi bahasi kan shi ba, ban zuwa kan ina magana kan wannan abu, saboda wannan qillatul adab lil ilm ne. Mutum ya kamata kamin ka zo ka zamna ba kana magana kan wani matsala, ya zamana kayi muraja'an shi, kayi bahas, kayi binciken ka sosai, sannan ka zo ka yi. Ka fahimci ko? Saboda kaka zo ka batar da al'umma, don al'umma fa amana ne. Ka fahimci ko? Shi yasa wannan naki magana kan shi, nace sai na je na yi bincike na, na zo. Amma still kana nan kana ta komawa da mu baya. Yanzu haka har yanzu ni aba tambayan da na ma shine, ina fahimtar ka ne, shine kana nan kana min wani lafuwar dauran ne. Wayan ga maganganun ga da suke cikin Alkafi. Shin wayan ga maganganun nan ba gaskiya ba ne ko dai gaskiya ne? Ni abin da na tambaye ka kenan. In ba gaskiya ba ne, ka ce muna ba gaskiya ba ne, she mu je wani abu daban, she mu je na gaba. In kuma gaskiya ne, ka fahimci ko? In ba gaskiya ba ne, she ka ce ba gaskiya ba ne. In kuma gaskiya ne, ka ce gaskiya ne. Ka fahimci ko? Suna cikin Alkafi, suna cikin Al-Anwarun Nu'mani, ka fahimci ko? Suna cikin, ya sunan shi, Kashful Asrar, wayan ga maganganun da muka faɗi ga duka suna cikin littattafai. Ka fahimci ko? Yanzu suna cikin Albasair. Yanzu in ba gaskiya ba ne, ka ce muna maganganun ga ba gaskiya ba ne, kuma mu cikin littattafai ku muka shiga muka karanta wayan ga. Ka fahimci ko?
Bawan Allah, bawan Allah, ka ji nan ga, ka ji nan ga, ka ji nan ga. Bari in gwada ma kan da ake bincike. Bari in gwada ma kan da ake bincike na almajirai. Kana ji? Yanzu hakan ga.
Ina jin ka.
Kana son dole dole in yadda da abin da ka fito da shi cikin littafi, wanda mu ba mu sarraha mun ce dukkan abin da yake nan cikin sahihi ba ne. Ka gane ko?
Oh, kaga ka komo kan magana na. Ka ce mini ba ku yadda da wanga maganganu ba, sai mu wuce.
Bari in kare, bari in kare, bari in kare, bari in kare.
Ai ka riga ka ba kanka ansa, ka riga ka bani ansan da nake so.
Oh, don Allah ban kare ba.
Ka riga ka bani ansan da nake so.
Ba, a'a. Ban baka ansa ba. Ban baka ansa ba.
Ka bani ansa don ka ce ba komai kuka yarda da shi ba cikin Alkafi ba.
Ban baka ba.
Kibla FM.
Jin nan gamar, bari in kare in je. Yanzu akan gaba ni ina gan kan ba. Na gane kan ba. Wallahi, da na zo na ji maganan ka, na gane kan ba, wallahi kana da ƙarancin ilimi, fahimta akan Shi'awa.
Akan Shi'a.
Sosai ma. Akan Shi'a sosai ma. Don shi ma ban akan Shi'a, don shi irin jerin da ka jera nan duka na ce kamar, oh, bawan Allah ga, dan wani almajiri, baka samu hankuri, ka yi zurfi cikin bincike, sa'annan ka zo kana magana.
Yawwa.
Ba, jinan ga don Allah ka ji ni, ka ji ni, ka ji ni da kyau. Saboda Allah da Annabi. Saboda Allah da Annabi. Hadisin da Sai da ina cikin daki ne, na fita, saboda ina damun iyali.
Ina jin ka.
Na fita waje. Abin da yake cikin ne.
Da yake nan cikin ne Sahihi Muslim, kun yadda da shi. Ka gane ko? Akwai kuma hadisi da ya tabbata cewa kaman Qur'ani bai cika ba. Kace kamar a she ka je ka yi bincike ka ga wani abin da malummanka sun ka faɗi kan wannan alfazin nan. She ce wato shi kenan, ka je ka yi bincike.
Yawwa.
Yanzu aka ga kuma she kai ma ka kawo mini wani kalima, wani hadisi ko wani magana cikin Usulul Kafi.
Eh, cikin Usulul Kafi.
Ba ni ka ce kamar ina cikin ko babu shi a cikin. To bari in kan ba ni almajiri, inda jiya na yi magana kan batun matan Annabi. Da na kawo shi nan duka na kawo ne, ban ni almajiri ban zo in kawo wani magana da ban je na nemi ingancin wannan hadisi ba, ban yi wannan. Ya kamata da kai ne ka je ka nemi ingancin wannan hadisi, cikin ba hadisin gan da ka ce ga ya tabbata, domin za ka zo ne ka zama ka tuhumance waɗansu. Ba ka iya ka je ka gani wani abu haka, ya kamata ka gane asasin su. Duba misali, in dai zan cire ma hadisi cikin Ibnu Majah.
Ka sani ba yanzu ba, kai yanzu ba ka gani ba. A'a, sama hankuri.
Kare don Allah, bari kare.
Ba ai ba maganan ka bai karewa, kai maganan ka bai karewa, maganan ka bai taba karewa. Maganan ka bai karewa, maganan ka bai karewa saboda
Mr. Fuad, ka
Yanzu ba bayan Allah guda biyun ga. Kaga
Ina zuwa, Mr. Fuad, ina zuwa, Mr. Fuad.
Mr. Fuad, ko ka hada mu ne?
Kaga ba yanzu haka ni na kawo abin da ke cikin littafin su Alkafi.
Ya kamata ku
Kana ji, Mr. Fuad?
Mr. Fuad, ka haɗa mu wata rana, ka haɗa mu.
Ya kamata ku gamu.
In jajjaka shi, in bari ya ji zafi.
Ah, Sheikh Abdullahi Mala Abdullahi Maiga fa.
Bari ji zafi.
Ji sunan nan, Maiga.
Dale shi. Kai da Mr. Fuad ya same ka jiya ka gudu. Kai da Mr. Fuad ya same ka jiya ka gudu.
Zafi sosai.
A ya kamata a yi wannan.
Na gudu.
A wannan ya taka kaya ne, kaya ya taka.
Jiya guduwa kai ko shekaran jiya ne? Kai da ba in farko kai ka gudu ne. Yanzu ba ina zuwa. Ka Tayyib, kana ji na?
Shekaran jiya ne, shekaran jiya ne.
Shekaran jiya, Sheikh Tayyib, kana ji na? Yanzu haka ni tambayar da nake ma, maganan da Alkafi ya faɗin ga, menene ra'ayinka kai ciki? Har yanzu kai baka bani ra'ayinka ba. Shin yana cikin Alkafi ko ba shi?
Gyara kyamara.
Abin da na faɗin ga.
Gyara kyamaran ka, zaune baya kaɗan, Sheikh. Ha.
Yawwa. Na ce ba yanzu maganar na faɗin ga cewa kaman wai nazarar Qur'an aslatan thuluthu fina wa fi aduwina wa thuluthu sunan.
Jinan ga, jinan ga, don Allah, don Allah, jinan ga. Karanta.
Zan karanta.
Usulul Kafi. Ina da
Eh, zan karanta, gashi nan, zan karanta ma.
Ina
Maruya, gashi nan. Yana ga isnadin.
Tun isnad har Eh, karanta mu, karanta mu muje.
Ina zuwa. Zan karanta ma. Gashi yanda yazo cikin Alkafi ne, zan baka shi. Wai anil asabi bun Nabata. Kana ji? Wai anil asabi bun Nabata qala sami'tu amir al-mu'minin yaqul, sami'tu amir al-mu'minin yaqul نزل القرآن أثلاثا، ثلث فينا وفي عدونا وثلث سنن وأمثال وثلث فرائض وأحكام. To yana cikin Alkafi, na baka mujalladi na biyu, na baka shafi na ce yani 627, wato 627 safha kenan. Ka gane ko? Yana cikin wanga safha na baka, ga mujalladi na baka. Ka fahimci ko? In ji shi haka aka rawaito: ruya fil Kafi an al asabi fi Nabata qala sami'tu amir al mu'minin yaqul nazala al qur'ana athlatan, thuluthu fina wa fi aduwina wa thuluthu sunan wa amsal wa thuluthu faraj wa ahkam. Kaga wannan shi yana ba mu sharhi da suke cewa kaman Shi'a suke cewa kaman wai Alqur'ani da kanshi yana wajen Ali ne. Ali ya doki ya ba Al-Hasan bin Ali, Al-Hasan Ali bin ya doki ya ba Al-Husayn bin Ali, shi ma ya ba Ali bin Al-Husayn, ya ba Muhammad, har zuwa ga Al-Mahdi. Al-Mahdi shi zai zo ya karanta Qur'ani kama nazalahu Jibril min inda Allah. Wanga duka yana cikin Alkafi. Kafin jiko dukkan su yana cikin abin ganga. Wa yaqulu wallahi hada, wallahi, yace wallahi hada.
Don Allah, don Allah, don Allah, don Allah, bari magana mana, bari magana.
Kai ana magana, kai ana gashi abu ya yana cikin littafin ku, yana cikin Alkafi. Ka bani ansa mana, ai baka bani. Shin wanga magana ba shi ko ba yana nan? Ka bani ansa, yana nan ko ba shi nan?
Yana cikin littafin ku ko ba shi?
Yana nan ko ba shi ne?
Na tambaye ka ne, yana nan ko ba shi? Ka bani ansa, ka bani direct. In ka ce ba shi, sai mu je wani abu. In ka ce yana nan kuma, sai mu je wani abu.
Yana ciki.
Eh? Yana ciki. Ka yadda yana ciki.
Mu je.
To yanzu ni menene laifi na in na zo na karanta, ko kuwa a'a, bakin da na karanta nan, wannan bakin da na karanta nan na yi kuskure. Ina zuwa, bakin da na karanta nan na yi kuskure.
Don Allah.
Ina zuwa, bakin da na fassara ga na yi kuskure cikin
bakin. Abin da ya fassara ya kuskure tun da ka ce akwai, yana ciki.
Tun da ka ce akwai, shin yadda na fassara shin ga cewa sun ce Alkur'ani kashi uku ne, sulusi an faɗi shi cikin Ahlul Bait da aduwin Ahlul Bait. Aduwin Ahlul Bait su ne Abubakar wa Umar wa Usman. Sulusi kuma ya zo cikin sunan da amsal, wa sulusi kuma ya zo cikin fara'id wal ahkam. Shin yadda na fassara shin ga ba haka ba ne?
Mr. Fuad, ka taimaka mini. Mr. Fuad, taimaka mini nan ganga. Wai sulusi na biyu, wai aduwi na nan, wai a ya sauko kan makiyanmu. Shi yake kaman ba makiyan nan Abubakar ne da Umar ne, ya nuna mini wujin da an ka ce Abubakar da Umar ne, ya nuna mini wannan wuri. Mr. Fuad, taimaka mini don Allah, taimaka ni. Na an ka ce.
Kana ji na?
Yana process. A'a, yanzu ba na gan Sheikh Abdullahi Maiga yana tunani ya taba ma hullan.
Ina so, ina nema ne, akwai inda na zana ne.
Eh, ya In ka ga ya taba hullan na kan ga karatu zai fito.
akwai inda na zana ne.
Wannan ba shakka. Eh, na gan ya yi haka da Yana duban cikin littafi insha Allah.
zana. Ina duban cikin littafi ne.
Nan Abubakar da Umar na ka ce.
No, ka duba cikin, ina zuwa.
Alkafi fa nake so. Cikin Alkafi an ka zaka ce.
Ai ba cikin wani littafi daban, cikin, ba cikin Alkafi ba. Alkafi ni, a'a, ba shi cikin Alkafi sarahatan. Ina zuwa, saman kuri, saman kuri, ka bar mu fahimci. Ga abin da Alkafi ya faɗi nan. A'a, zan je cikin wani littafi daban ne in fassara abin da suka faɗi, fassara shi. Ai duka littattafan ku ne. Littattafan ku suna fassara juna ne. Ku kuna dokan hadisai ma kuna fassara Qur'ani. Ka fahimci ko? Wai ba, eh mana, to ka duba. Kaga kuma ana magana kuma kai kana.
Ina jinka, ina jinka, ina jinka. Ina jinka.
To, kaga maganar da suka yi ga nan ga, sai ka duba cikin wani littafin ko Kashful Asrar, haka suka fassara shi.
Nawa ne? Nawa ne?
Eh? Na wani Ar-Rafidi, wani na Ibrahim Yaqub Ar-Rafidi.
Wane ne shi cikin Shi'anci? Wane ne shi?
Shi'a ne na Rafida mana, Shi'a Rafida, Shi'atul Rafida.
Na'am, ina so wato mu ba wani ga kiran ga dama. Sheikh Tayyib, ba riƙe wayan, wani zai wani tambaya real quick. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim, ina kira daga ƙasar Canada.
Daga Canada, to Malam Ibrahim, yi magana. Menene tambayanka?
Tambaya na yana zuwa ga Sheikh Tayyib. Malamin Shi'a ne.
Na'am.
Tambaya na ita ce, ya yi maganganu ya ce kamar akwai wayansu hadisai cikin Sahihi Muslim. To, don Allah Sheikh Tayyib, za ka iya buɗe muna wannan hadisi nan ka karanta? Sannan kuma ka ce muna akwai malumman da suka yi fassara, suka yi sharhin wannan hadisin nan. Don Allah za ka iya buɗe muna, ka faɗi muna wani malamin Ahli Sunna ne ya yi wannan explanation. Bayan wannan kuma ka karanta muna, in kana da littafin ka faɗi muna, in ba ka da ita kuma ka faɗi muna. Don Allah muna saurara, saboda wannan magana da ka faɗi nan ba mu gamsu ba, mu masu listening ba mu gamsu ba. Sai sa ka yi hankuri ka buɗe muna.
Allah ya ma albarka.
Zai bayani.
Wannan hadisin nan na farko ka karanta ka fassara. Bayan ka fassara kuma ka yi muna sharhi wani malamin sunna ya yi wannan fassarar da kai kake son ka yin nan.
Ya ji tambayan ka, mun gode maka ƙwarai. Sheikh Tayyib, bismillah, ka yi bayani.
Mr. Fuad.
Na'am.
Kamar kan na ce ma, shi na cikin daki ne, ina damu yanzu kan an buga 2:24 kenan. Ina damun yara sun kwana, sai na fito waje. Sai na fito waje, yanzu haka ina cikin sanyi kenan nake magana. Yanzu haka ga ce dama na buɗe shi, ina nan cikin daki, sai na fito waje so don ba su hakkin su.
Na'am.
Amma abin da yake nan ne, Abin da yake nan ne, ina cikin Sahihi maza Muslim, babu maza ar-rida'a, na baka babi na rida'a. Ka gane ko? Wajen da Aisha ta tabbata cewa kaman akuya, ka gane ko? Aha, ina nake akuya ta shigo, ka gane ko? She ta zo ta ci wannan ayan Qur'ani. In kan ba je ka duba cikin Sharhil Mun'im na Sahihi Muslim, ƙarƙashin wanga hadisi babu rida'a, yayi wannan sharhi duka na faɗi shi. Haka ne ko? Sharhin Mun'im na ina da shi, ina cikin ina abin ga ina duka na buɗe su ne, amma ban so abin ga na ka gani yaran ko suna kuka ina shi yasa na fito waje. Don shi ina nan cike kan ga shi da kanshi, kan ji ko Mr. Fuad, shi da kanshi wanga maganan ga ina cikin littafin shi bai sani ba, bai ma san sharhin shi ba. She ya taso ya zo wujin mu Shi'awa, ya zo ina magana cewa kan ba na samu abu cikin littafin Shi'awa, amma bai ma Shi'awa adalci ba, cewa kaman ko na kuma da na ganin nan na je na duba sharhin wannan malumman da sun kai sharhin wannan hadisi, ga abin da sun ka faɗi, abin da sun ka faɗin nan shi ke ga sun ce Abubakar ne, sun ce Umar ne, sun ce kaza ne, sun ce Qur'anin nan bai cika ba ne, bai yi wannan ba. Amma shi nashin da an ka tambaye shi nan wai kaman ba sai da an ba shi hanya tukunna, sai dai ya je ya duba malumman su abin da sun ka faɗin nan, sa'an nan ya zo ya ga muna. Don me yasa ne bai yi muna wannan adalci ba? Mr. Fuad.
Mr. Fuad, ai kana jina?
Don me yasa bai yi wannan Wannan ba.
Zai baka Zai baka amsa.
Kana jina?
Ba da amsa.
Mr. Fuad, mu magana mu ba muna magana kan batun wato ahli sunna ba ne, ba muna magana batun Aisha ba ne, ba muna batun Sahihul Muslim ba ne. Mu magana mu muna magana ne kan zuhuru Shi'a da hasarinsu a cikin mujtama da irin karya da ke cikin littattafansu.